Sha'awar ta nake. Kashi na 33. Aiman ya bar gidan, bai zame ko ina ba sai hospital ya duba Aiman. Ya wuce gidan Suleiman, tare suka shiga inda suka ɗaura Alhaji Muktar. Amma abin mamaki wayan babu shi, ba labarinsa. Neman sa suke yi ruwa a jallo amma ba su gansa ba, sai gashi ɗaya daga cikin yaran Suleiman ya kira sun kama Alhaji Mala. Dumu-dumu da kayan tsafi a gidansa, ya ci duka ba na wasa ba, har sun sauya masa kamanni. Ya ji azaba, dole ya faɗi gaskiya. Shi da Alhaji Muktar da wani abokinsu Alhaji Sammani tare suke aikata komi. Aiman ya ce, "Friend, a kai su barrack kawai, saboda idan aka yi sake tsaf za a neme su a rasa. Kaga yadda Muktar ya yi mana, da ba CCTV camera a gidan ya kenan?" Suleiman ya ce, "Kaga na manta gaba ɗaya, bara na ɗauko laptop mu duba." Yana gama faɗin haka ya shiga part ɗinsa. Aiman kuwa zama ya yi kan sofa yana dafe da kansa, yana tunanin hanyar da za su kama Alhaji Muktar. Yana nan kwance sai ga Suleiman ya fito da laptop ɗinsa yana dubawa, ai kuwa sai ga Alhaji Muktar ya fito ɗakin da aka rufe sa, ya fita ta saman gini ya haura kamar wani ɓarawo ya dira ta waje. Aiman ya ce, "Amma wannan an yi ɗan akuya, ya aka yi haka ta kasance? Ji fa ɗaurin da muka yi masa amma har ya samu daman tserewa. Gaskiya da walakin goro a miya." Suleiman ya ce, "Ai idan ya san wata bai san wata ba. Ba na maƙala mai na'urar bibiya a jikinsa ba, saboda kana sanar da ni tsafin nan na san yana da wahala bai samu damar tserewa a gidan nan ba. Na tabbatar da ƙofofin gidan nan ba sa buɗewa sai da zanen yatsuna ko na matata, sai gashi ya shigo nan ya illata ni. Yanzu abin da za a yi kawai mu fara neman ɗan jagaliya, bara na ɗauki wayata mu tafi." Aiman ya fita, Suleiman ya bi bayansa. Wata arniyar mota suka shiga tare da soma kunna na'urar bibiya da aka maƙala Alhaji Muktar. Ai kuwa sun yi nasarar samun sa a hanyar fita garin Katsina. Nan take jami'an bakin hanya suka yi da shi, suna ƙarasa aka ba su shi suka wuce barrack. Dukan tsiya suka yi mai amma ya ƙi magana saboda taurin kan tsiya. Aiman ya ɗaure su a wani ɗaki mai duhu suka fito. Aka zuba sabbin sojoji masu jini a jika gadin gurin. Hospital ya wuce, doctor ya sanar da shi yau zai sallami Aiman. Wani farin ciki ya ziyarci zuciyarsa, ba ƙarya ya yi kewan matarsa ba kaɗan ba. Haka ya ƙarasa hospital ɗin cike da shauƙin soyayya. Mama ta haɗa musu kayansu suka kama hanyar zuwa gida. Mama ta ce, "Ya na ga ka ɗauki hanyar zuwa gidanka, me za mu yi a can?" Ya ce, "Aima zan sauke sai na wuce na sauke ku a gida," ya faɗi yana ɗan tsayawa. Mama ta ce, "Ai ba inda Aima za ta je sai ta ƙara samun lafiya da ƙarfin jikinta. Na gyara ta, haka kawai na barta ta koma haka? Ka wa 'yar mutane? Na san ba raga mata za ka yi ba, tsaf za ka farma 'yar mutane." Kunya ce ta kama Aima, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Shi kuma ko a jikinsa sai ma haɗa fuska yayi. Ya ce, "Haba mama, ni da matata a ce ba za ta zauna gidana ba? Bayan zaman da ta yi a hospital duk bai isa ba? Ai dokta ya tabbatar min ta samu lafiya, ko yanzu za ta iya ɗaukan ciki. Ni gaskiya ba zan yadda ba, sai dai mu tare a gidanki gaba ɗaya. Idan kin gaji kya bani matata." Ya faɗi yana tayar da mota. Mama kuwa shiru ta yi saboda ta san idan ta matsa abin da zai faɗi sai ya wuce haka, dan ba kunyar ta yake ji ba. Abin ya samo asali ne tun lokacin da girma ya kama sa, ranar da ya mafarkin yana saduwa da mace. Ga Hajiya babbarsa da ke yawan tashin abin ba a magana, shine fa yake gaya mata Hajiya babbarsa tashi take, shi gaskiya aure yake so. Lokacin yana aji ɗaya a secondary school. Mutum ne mai sha'awa, hariji ne kamar babansa. Dole ta dinga saka shi azumi har abin ya yi sauƙi. Tana wannan tunanin ya ce, "Mama, mun ƙaraso, tunanin daddy kike yi?" Kallonsa ta ce, "Ban sani ba, mara kunya." Dariya ya lokacin ta fito mota ita da Anan. Riƙe Aima yayi tare za su shiga. Mama kuwa ganin bata fito ba ta ce, "Wai ba za ka sako min ya ba ne?" Sauke glass ɗin mota ya ce, "Mama, ina ganawa da matata ne, ki je, ga ta nan zuwa. Ba cinye ta zan yi ba." Ta kula iskancin Aiman sai abin da ya ci gaba. Ita kuwa Aima duk kunya ta ishe ta, ɗago fuskar ta yi suka haɗa idanu, murmushi ya sakar mata ya ce, "Kyakkyawan matata mai farar zuciya, na yi kewarki sosai." Murmushi ta mayar mashi da shi ta ce, "Kyakkyawan mijina, I really miss you more." Haɗa bakin su yayi guri ɗaya suna kissing ɗin juna kamar za a raba jikinsa, har kyarma yake. Ya zura hannunsa cikin rigarta yana shafa breast ɗinta da ya fito da ɗaya. Ya zura a bakinsa yana tsotsa cikin salon ƙwarewa da jan hankali. Ai tuni Aima ta soma karɓan saƙo. Runguma juna suka yana sauke ajiyar zuciya. Janye bakinsa ta yi daga kan breast ɗinta ta mayar da rigar ta, kallon ta yi da rinannun idanuwansa da suka yi jazir saboda jaraba har wani ƙanƙancewa suke. Ya ce, "Please help me. I need you so much." Tausayi mijin nata ya bata. Kissing ɗinsa ta soma yi cikin tafiyar da hankali. Kwanciya ta a kan ƙirjinsa.
Yana shafa bayanta a hankali ya ce, "Thank you so much, my best choice. Love you." "Me too, my heartbeat," ta faɗi tana tashi a jikinsa ta ce, "Bye." Ta fice a mota da sauri kar ya ƙara riƙe ta. Ko da ta shiga falon ba kowa, da sauri ta faɗa bedroom ɗin Anam ta kwanta kan bed tana sauke ajiyar zuciya. Anam ta ce, "Har kun gama lashe-lashen, hankali ya kwanta?" Aima ta ce, "Yar sa ido, ina ruwanki?" Dariya Anam ta ce, "Ai wallahi mama ta yi min daidai saboda na tabbatar ba za ki sati 2 ba a gidansa za ki sake kwasan wani ciki." Aima ta ce, "To sai me? Ni wallahi babu wani gyaran da nake so face na ji Hajiya babban mijina a gidan daɗina. Yo waye bai son haihuwa? Ni ko gidan nan ya zo buɗe mai ƙafa zan yi haka kawai, ai mijina ne, muna buƙatar juna. Kusan sati 2 ba wani labari. Ai mun yi haƙuri da ba mu yi sha'ani a hospital ba wallahi." Anam ta ce, "Ai shi sa muka tsaya gurin kula da ke, don ko a gadon asibiti ma zai iya danne ki, kin ga daga nan sai a dawo laulayi." Aima ta ce, "Ai haka ma zai ba da citta, dan sai da muka zo hospital cikin ya ƙarasa zubewa, kin ga ko da doctor zai sallame ni an samu waninsa, sai lissafin kwanakin da za a fara zuwa awo." Anam ta ce, "Wai haka kika lalace? Lalle aure duniya ne." Aima ta ce, "Ai da sauranki har yanzu yarinya, ba za ki gane aure duniya ba ne sai kina kwance an gama sha'ani ya haɗa muku ruwan wanka ya zo ya ɗauke ki ku yi wanka cikin shauƙin soyayya ana gurzon jikin juna. Ke aure fa yayi." Anam ta ce, "Kaga Hajiya Aima mai capacity, sannu maji daɗin Hajiya babba. Lallai Aiman ya yi training ɗinki yadda ya kamata." Sun jima suna hira kafin bacci ya ɗauki Aiman. Ɓangaren Saudat kuwa, gun Safra ta je a falo ta same ta kwance ita da Habib, an gama sha'ani ana hutar da gajiya. Zama ta yi kan kujera tana kai wa Safra duka a gadon bayanta, a hankali ta ce, "Habib, me haka? Bacci fa nake." Sauda ta ce, "Shegiya, kin ji Hajiya babba yadda ya kamata. To ni ce, tashi mu shiga daga ciki, Habib ɗin bacci yake yi." Idanu ta buɗe tana kallon Saudat ta ce, "Yar iska, ya aka yi ne?" Sauda ta ce, "An yanka ta tashi, wallahi maganin nan bai aiki ba. Yanzu haka sai da muka yi masifa da shi na fito." Tashi Safra ta yi suka wuce bedroom suka zauna. Safra ta ce, "Ke Saudat, bana son wasa fa. Kin saka kwallin? Ya ci abincin? Ya sadu da ke duk abin bai yi ba?" Sauda ta ce, "No, iya kwalli ne kawai, bai ci abincin ba. Kin ga babu yanda ban yi ba ya kusance ni amma ya ƙi yarda saboda mugunta irin tasa. Ni gaskiya na soma gajiya. Kashe Aima kawai zan yi. Kowa ya huta, kin ga dole ya mayar da hankalinsa a kaina." Idanu Safra ta zare ta ce, "Ke Sauda, kin san abin da kike faɗi kuwa? Kisa fa kika ce zaki aikata. Gaskiya ba da ni ba a wannan tafiyan. Haka kawai ki jefa mu cikin bala'i kafin a gano ba ni da hannu a kisan kan da kika yi. Ai na lahira ya fi ni jin daɗi. Gaskiya ki sauya shawara don wannan ba mai ɓullewa ba ce. Kina mace amma a ce baki san yadda zaki ja hankalin mijinki ba har ya kusance ki. Gaskiya kina da matsala ta wannan fannin." Sauda ta ce, "Me ya kamata na yi?" Safra ta ce, "Yanzu kin ɗauko hanya mai kyau. Abin da ya kamata shine ki je gurin masu haɗa turarukan mata masu tayar da sha'awa ki siyo ki gyara jikinki, kina koma gida wanka zaki tare da shiga ta bala'i ki shafa jikinki da wannan haɗin. Ki zaman ki zai kawo kansa." Sauda ta ce, "To shikenan, ai kuwa bara na je tun lokaci bai ƙure min ba." Tana gama faɗin haka ta fita. Safra ta raka ta har bakin mota ta dawo ciki. Saudat kuwa ta zame ko ina ba sai gidan Maman Sakina mai gyaran jiki da kayan mata masu kyau da inganci. Nan fa aka soma haɗa ta da kaza ta cinye, aka yi mata haɗin manyan mata. Ai tuni jikinta ya fara karɓan saƙo. Dan ba laifi ta fara jin sauyi a jikinta. Nan fa ta haɗa mata dilka da halawa. Ba a kammala mata ba sai bayan magrib. Ai kuwa ba laifi ta yi kyau sosai, har jan ƙunshi aka yi mata da gyaran gashi. Ga turarukan da ta siya. Ta dawo gida har lokacin Aiman bai dawo ba. Kicin ta shiga ta haɗa mai abinci, shinkafa da miya da kayan lambu. Ta yi wanka da sabulun Maman Sakina ta bata, ta yi tsarki. Ta fito ta soma shiryawa. Bayan ta shafa jikinta tsaf da kayan ƙamshi, wata arniyar rigar bacci ta saka, ita da tsirara duk ɗaya ta fito. Za ta haura ɓangaren sa ai kuwa suka yi karo da juna. Bai san lokacin da ya lumshe idonsa ba saboda ƙamshin da ya shaƙa na jikinta. Muryar ta ji tana faɗin, "Sannu da zuwa, my dear." Idanunsa ya ɗaura a kanta. Ta yi masa kyau sosai, ya ce, "Yauwa, ya gida?" "Fine," ta faɗi tare da kama hannunsa suka shiga part ɗinsa. Ruwan wanka ta haɗa mai, ta shafa mai jikinsa, ta ɗauko mai kayan bacci ya saka suka fita. Abinci ta saka mai a baki ta dinga bashi yana ci har ya kammala. Ta kwashe kayan abincin bedroom ɗinta ta wuce. Wata shu'uman humra ta shafa jikinta da ita. Ta fito tana taunar cingam. Kwance ta same shi akan sofa yana kallon ball. Zama ta yi gefensa tana faɗin, "Yau kuma ball kake kallo?
Ƙamshin da ya ji ne ya sa shi kai hannunsa a jikinta yana janyo ta da ƙarfi. Ta faɗo kan ƙirjinsa ta ce, "Wash Allah na," cikin salon jan hankali. Ai kuwa ta tafi da imaninsa. Kamar wani tsohon maye haka yake shinshina wuyanta zuwa ƙirjinta. Hajiya babbarsa kuwa ta miƙe sosai, sai abinci kawai take nema. Gaba ɗaya Aiman ya rikice, sai wasa yake da ita yana shan dukiyar fulananta kamar zai tsinka mata su. Ga hannunsa da ke kan gidan daɗinta yana wasa da kanta. Wani ɗan iskan daɗi suke ji gaba ɗayansu, sai gurjen juna suke, abin ba a magana. Bedroom suka shiga, nan fa aka soma kashe arna. Dan ba ƙaramin daɗi yake ji ba. Suna cikin sha'ani wayarsa ta soma ringing, hannunsa ya kai da sunan zai kashe wayar, ashe ya ɗauki kiran ba tare da ya sani ba, ya ci gaba da haƙar Saudat yana sambatu. Ɓangaren Aiman kuwa, da yamma mama ta kawo mata haɗin maƙale mata ta shanye. Bayan Magrib ta kawo mata naman zabo da wasu ruwa masu kama da shayi. Ta tsare ta sai da ta cinye ta shanye roman. Ta haɗa mata wasu ruwan gyaran jiki ta zauna. Wuraren ƙarfe 12 na dare ta ga Aiman bai kira ta ba, shine ta kira su. Ai kuwa kunnuwanta ya mata mummunan ji saboda ihun Aiman ta ji shi da Saudat suna buga sha'ani. Wani irin abu ta ji ya diran mata a zuciya mai nauyi wanda ta kasa tantance menene. Da ƙyar ta iya kashe kiran ta ajiye wayar. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata, ƙirjin ta yi mata nauyi. Kuka ne ya ƙwace mata sai da ta yi mai isar ta har kanta ya soma ciwo. Ta kasa bacci sai juyi kawai take a kan bed. Har ƙarfe 2 na dare tashi ta yi zuwa bathroom, alola ta yi, ta yi nafila, karatun Kur'ani mai girma ta yi. A hankali ta ji raɗaɗin da take ji a zuciyarta ya soma raguwa. Lazumi ta ci gaba da har bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Ɓangaren Saudat kuwa gaba ɗaya daren kashe arna kawai suke, ta gurza a hannunsa ba kaɗan ba. Sai kusan asuba ya sarara mata. Kannan suka yi wanka. Bacci ya ɗauke su. Washe gari da safe Aima ta farka kusan 11:30. Wayarta ta soma duba ko za ta ga kiran Aiman, amma shiru, bai kira ta ba. Wani irin rashin daɗi ta ji amma ta basar ta ajiye wayar. Wanka ta yi ta shirya ta fito falo ta samu mama. Gaida ita ta yi ta ce, "Aima, lafiya ko me ya sami idon ki?" Murmushi ta yi ta ce, "Bacci ne ban yi da wuri ba, karatu ne shi sa, amma babu abin da ke damuwa." Mama ta ce, "Ayya, shi kenan, ga breakfast ɗinki can kan dining, ki ci ki zo fita za mu yi." To kawai ta faɗi ta wuce ta cika cikinta, mayafi ta ɗauko da wayarta suka fita saboda Anam ta fita school. Gidan gyaran jiki suka je aka fara gyara ta ciki da waje. Matar mai suna Hajiya Hindatu ta ce mama inda hali ta bar Aima ta samu ko sati ɗaya a gidan ta gyara ta yadda ya kamata. Mama ta ce shikenan, babu damuwa. Ranar Monday za ta dawo ta ɗauke ta. Aima ta sha mamakin ganin har yamma ta yi Aiman bai kira ta ba. Ai kuwa ya taro wa kansa bala idan sai ta gasa masa gyaɗa a hannu. Da ita yake zancen saboda ya fara jin daɗin gidan daɗin Sauda shine zai fatali da ita, ai kuwa zai gane ba shi da wayo. Ɓangaren su kuwa sai 12 na rana suka tashi daga bacci, tare suka haɗa breakfast suka yi wanka. Falo suka baje suna huta, sai iya yi Saudat ke wa Aiman. Sallah kawai ke fitar da shi. Sai bayan Magrib saboda wani abu zai yi. Suleiman ne ya kira sa akan Alhaji Muktar, dole ya fita. Har lokacin bai yi magana ba, saboda haka Aiman ya ce a nemo mai ƙusoshi da guduma. Ai kuwa ana kawo masa ya saka su aka dafe mai hannuwan Muktar akan tebur, ya ɗaura mai ƙusa ya buga da guduma ta ɓullo ta waje. Wani azababben ihu ya saki tare da fitsarin azaba. Aiman ya ce, "Za ka faɗi gaskiya ko sai na sauke yatsunka?"